Tsokacin da za a yi a wannan lokaci gajere, babu tsawo, sai dai ɗumbin albarka, wasu abubuwa daga sirrorin watan Ramadan. Sirrin da ke cikin watan Ramadan, Allah kaɗai ya san shi. Bayanin da aka yi na sirrori na cikin watan Ramadan na da yawa, sai dai wanda ka ji. In ka san wasu, ba ka san wasu ba. To a wannan ɗan lokacin ga kaɗan daga ciki, la'alla ya yi mana amfani. Kila ya tunatar da wanda ya manta, ya sanar da wanda bai sani ba. Farko dai godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai. Muna godewa Allah, muna kuma neman taimakon Allah dare da rana. Muna neman gafara Allah ga manya-manyan laifukanmu da ƙananan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri. Wa min sayyi'ati a'malina, daga munanan sakamakon ayyukanmu. Don duk azabobi da muke ɗanɗana, shiga matsatsi da muka yi, sakamakon ayyukanmu ne. Ɗan kaɗan ne da ake saka mana, sauran ayyukan na jibge sai mun same su a can. Wanda Allah Ta'ala ya shiryatar da shi, to babu fa wani mai batarwa a gare shi. Wanda Allah ya batar, shi kenan, ba mai iya tallabo shi shiryatar da shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Allah kuwa shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci ga Annabi Muhammad da sauran annabawa da kuma manzanni gaba ɗaya. Wa ala ali Muhammadi tayyibin, ya Allah ka daɗa wannan martaba ga iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tsarkakakku. Allah ka ƙara yardarka bisa sahabban Annabi Muhammadu gaba ɗaya da wa'inda suka biyo bayansu da aikace-aikace da imani zuwa ranar alkiyama. Allah ka amince musu amincewa. Bayan wannan, a gurguje, ‘yan uwa musulmai ko ‘yan uwa a musulunci khassa na wannan masallaci. Wa kam huwa azimun, manya-manyan abubuwa da dama shaharu siyami, wanda watan azumi ya ɗauko yake bayani a kansu. Wa kam fihi min hikamin wa asrari, hikimomi da sirrori da dama suna cikin wannan wata na Ramadana. Allah ka ganar da musu, ba mu ikon yin amfani da daman da muka samu. Yudriku kullu sa'imin, duk mai azumi yakan gano, minha bi hasabi ilmihi wa imanihi, daidai da irin iliminsa da daidai irin yadda ya imani da Allah zai ga abubuwa. Wa ta'abbudihi li maulahu, kuma daidai da bautarsa. Idan wa'annan abubuwa ba su samu ba, to fa zai zama shi ba zai gane sirrin da ke ciki ba. Na farko, ilimin da yasa na addini, imaninsa da Allah, ibadodin da yake yi. Tunda idan gaɓaɓuwa ba sa aiki, to al'amura ma babu abun da zai bayyana. Zukata an suka gyaru, gaɓaɓuwa suka yi aiki, to za ka ga mutum Allah na fahimtar da shi abun da bai san shi ba. Wa yakfihi, ya wadatar da mutum, namiji ko mace, annahu babun azumi kenan ko kuma watan sai duk an haɗa.
Ga wata ga azumin. Ya isa mutum tunani, ya isa mutum godiya ga Allah, ya isa mutum sanin sirri annahu babun Ramadana wata ƙofa ce mashara'un da ake bi li kulli turqil khairi, ga duk wata hanya ta alheri. Babu wata hanya ta alheri face Ramadana sai da ta buɗa ta, ta faɗaɗa ta. Ko misalin yanzu ana yau fara huɗu ban ga mun fara ya kai sahu shida. Kaga wannan juma'a ta fi waccan juma'an da ta wuce zuwa da wuri. Mata kuwa ina ganin sai da aka ƙara musu layi, kuma ma ina ga layi nan yanzu nan za su lashe shi. Wannan ba wani abu ne ba, kawai Ramadana ce. Alheri da albarka, masu neman alheri Ramadana da albarka su suka ƙara yawa. Na yin azumin ne musamman da salloli. Da sallah dama ana yi, amma na Ramadana na yanzu tafi yawa. Da zakka da ake cirewa, da sadakokin da ba su ƙirguwa. Za ka ga mata, za ka ga maza, yamma na yi wani ya dama kuno ina neman bayin Allah da ba su da buɗe baki. Wancan suna neman wanda bai da ikon sayan ruwa mai sanyi. Ce to ga ɗan mai sanyin nan ka sha, la'allallaha ya karɓi wannan ruwa da ka sha na wakila Allah yi min gafara. Da yanzu kyauta ake daga Allah. Da sadakoki, sannan da ambaton Allah. Yanzu ina jin a cikin masallacin an ce sau nawa ka ambaci Allah, ina zaton baka sani ba. Sunan Allah nawa ka ambata? Ce a'a, ni Qur'ani na karanta. Ban tsaya ina ambata. To Qur'anin da ka karanta izifi nawa ka karanta? Cikin Qur'anin sunayen Allah nawa ne? Ambaton Allah nawa ne? Ba ka samu mutum biyu da mutum biyu suna hirar duniya. Kowa ƙaunar son masallaci ya zama ƙin Allah da ƙin ɗakin Allah duk ya fita daga gare. Kaga mutum ya san cewar ba fa za a yi sallah yanzu ba. Yace na sani. Abin da kowa yake nema shi nake nema, ina nan a nan wurin har sai illa masha Allah. Maganan gajiya babu. Sai mai na biyu za a duba, akwai masu bacci a haka, to fanka ce. Ko in ka duba, ka dubi sahunku da sahu da sahu da sahu. Tunda daidai wannan lokacin zaka ga masu kwasan mutane sun ce kai tashi ka je ka sake alwala, kai ma tashi ka je ka sake alwala, kai ma fita ka sake alwala. Amma dai na ji an jijjiga shedanin da ke sa bacci a cikin masallacin. Yanzu nan yaro ya shimfiɗe, ƙarshe da yawa mutane ma fitsari. To amma tunani ya zo kusa, son Allah ya ɗan fara motsawa daga cikin zukata. Wa du'a'i, da roƙo, za ka iya tuna me ka roƙa. Duk da yanzu muna wani zamani mutane ba su san roƙon Allah ba. Ba sani ba, an san ana roƙon Allah. A yanzu ka zo masallacin nan, a yau wani abu ne ka zo takamaimai cikin manya-manya dai muna neman aljanna. A bar wannan kawai dama shi ne. To amma ai akwai abin da ke damunka a duniya da ka zo yau za ka roƙi Allah wannan abin a wannan ɗaki na Allah. Akwai wata jaraba da fitina da take damunka, ka rasa anda za ka bullo mata, to yau za ka roƙi Allah ce ka ma roƙa, ka ma roƙa, sai dai za ka ƙara akan roƙon, kuma cikin Ramadana, kuma Juma'a, kuma a ɗakin Allah. Wa tilawa, da karatun Ƙur'ani, wannan ya gabata. Wa judi, ai ko da hayaniya yau ko lokacin da na fito zan je babu irin sauran hayaniya, guje-gujen yaran nan da za a ji. Ɗazu nake jin wasu nan ba suna cewa yaya nan wurin da ɗan sanyi mu zauna. To ina fata kar ku zauna wurin, in kuka zauna a wurin ba ku da sallah. Ya'ya na ku dawo ciki. In kuka dawo abun a ce to kada ma ta je wani dogon magana, ku dawo ciki. Duk wanda ya sallah a wajen masallaci baya da sallah.
Kamar labarin da nake ji ran nan muna cikin karatu jiya ne ko shekaran jiya ko ana cewa akwai wasu ba suna zama akan hanya daga inda aka kewayo can nan wajen kila ko masu shagunan nan, duk mutumin da ya sallah daga shagunan nan har zuwa can gaskiya bai da sallah a addinance. Wanda duk yi sallah a cikin makaranta ko yi sallah a asibiti ko yi sallah a kan hanya ko yi sallah a wannan hanya ko inuwoyin can ya zauna yi sallah, ina ji duk abin da ake tangaran to ku baka da sallah. Amma in kana da wasu dalilai da suka kare ka, wannan shi kenan, sai kai aiki da iliminka. Amma a iya abu dalilai na sani da na tambayi malamai da wanda abun da na karanta, wanda duk yi sallah a nan misalin nan dai ga masallaci ko sai yi sallah a barandan makarantar can bai da sallah. Wannan barandan makarantar nan wajen ofis ɗin da nasu ina da wani sanyi na shi na daban, wanda duk yi sallah wurin bai da sallah. Ya zo yawon shi ne kawai, bai da sallah. Saboda haka dan in ko za ka samu sallah to shigo cikin masallaci. Yawan masallacin nan ne ya cika ya nak ba masaka tsinki. To ya halatta a yi sallah a wajen rihaba. Yau kuma sai haƙuri, ba magana tsoron rana. Wutar jahannama ta fi haka zafi. Wutar jahannama ranar nan maka dubi zafinta, balle ya ce maka wutar jahannama kwanda ka gwammace irin wannan ranar ko wani irin wannan nunkin irin wannan ranar za mu tsaya gobe kiyama shekara 50,000. Babu rana, ai babu ice, babu wani iska da za a dai zafi kan zafi. Ranan kafin a ɗauke ta daga inda take za a dawo da ita duk da kan mutane. Kwakwale su dinga tafasa, wanda ba muminai ba, muminai Allah zai kawo musu garkuwarsa. To haka mutum zai tsaya a nan ɗin, haka mata za su tsaya a nan ɗin a ranar, dole su tsaya a ranar. Allah ya mana wani fatahi ga sama, mai kai mu tsayawa a ranar? Abu ku buɗe sama, in ta cika akwai wata saman ma ta sake cika. Kafin nan ko in ya zama za a cika haka, ai mu ce to ai mu dama aikin mu ba mu yi ibada da ma ma san yadda za a yi mu dan gina inda za a guna, sai tunanin a rusa masallaci a faɗaɗa masallaci ya yi kaɗan, dole ne mu rusa mu faɗaɗa ɗakin Allah. Muna zaune a cikin gidajen mu a ce ɗakin Allah ba wuri, ai an yi ba yi ba. Don haka a taƙaice dai duk wanda yi sallah waje da masallaci tabbatar bai da sallah. Kuma sallolin da kai duk ka san haka. Tunda menene, kana da inda za ka zauna ka tambaya, amma ka ƙi zuwa makaranta, ka ƙi zuwa wurin malami. Ga malamai nan da yawa, ba a keɓe ka sai ka je wajen malam wane. In malam wane bai maka ba, taku ba ta tafiya daidai, ka nemi wani malami. Ga su barkatai. Annabi ne, in ka bar annabi ka kafirta. Amma don ka ce ni ba zan yi karatu wurin wani ba, wannan shi ma bai kamata ka faɗi ba. Amma dai ka tafi wanda kuke ɗasawa, ba shi kenan ba. Wajudin da kyauta, in mutum ya duba kyautukan da ya ɗanyi daga Ramadanan nan zuwa yanzu, to Allah kaɗai san adadinsa. Wa ihsani wa sabarin da haƙuri, wannan wata ne na haƙuri. Wa yaqini da daɗin imani. Wai in an ƙirgo nawa ne kenan wani? Ba a ƙirga ba ko masu ƙirga masu shafa sun shafa. To ka koma ka ƙirgo daga baya a gida. Wa ihtisabin lil ajril azim, da neman babban lada. Wa yakfihi, gaba ɗaya wannan ya isa annahu tariqut taqwa. A azumi ko a ce watan azumi ko azumin gaba ɗaya, da watan azumin da azumin gaba ɗaya hanya ce da ake samun takawa. Don babu wanda zai shiga aljanna sai ya je lahira da takawa. Takawar nan baka ce kana da ita, kullum roƙon ake hannu Allah ka ba mu takawa. Wattaqawa jima'ul khair. To ko takawa ita ce magaman alheri. Wasabilul falahi wan najah, takawa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Malam, Allah zai masa mafuta daga halin da ya shiga, kowanne irin hali ne. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah na buɗa masa ta inda bai yi tsammani ba. Innahu man yattaqi wa yasbir, wanda ikiyayi Allah yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah bai ɓata aikin masu kyautatawa. To ka Allah ka sanya mu cikin muhsinai. Masu kyautatawa kalma ce mai faɗi, sai dai ba za ta fassaru ba gaba ɗaya. Kyautatawa a dunkule, ya gyara tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, yana bautan Allah ka annahu yarahu. Ya gyara tsakaninsa da halittun Allah, ciki akwai iyaye har zuwa dabbobi. Ya gyara sana'arsa, yana yin mai kyau, baya yaudara, baya ha'inci, baya cin amana a amanan da aka bashi. To wannan Allah bai bata aikinsa. Amma duk mai cin amana, ƙarama ko babba, a sarari ko a ɓoye, Allah ya masa alkawarin ba zai gyara aikinsa ba. Tunda masu kyautatawa ne ɗai ake gyarawa. Wanda ko yake ha'inci, baya adalci a inda yake, yana hawa, to kuwa wannan kuma sai sun haɗu da Allah. Kam tuhjabu shahawatu nufusu, da dama Ramadana na tare sha'awan rai, sha'awoyin rai, ani sumuwi, daga ci gaban sha'awan ta haɓaka ta kumbura. To watan azumi da azumin na tare wannan ci gaban sha'awan. Wa shahru siyam, watan azumi, yuhattimu kibriya an nafsi, yana karya girman kai. A lokacin mutum zai san cewar ashe shi ba kowa ne ba. Bi kasri ba'ithi sha'awati, don yana karya abin da ke turo sha'awa. Wa hadha kama qala al-Qurtubi rahimahullah, kaman yadda Imam al-Qurtubi ya faɗi ne. Wajhun mujaziyu, nan wani fiska ne na mujazi hasanu fi ta'awili ma'ana qawli, wajen fassara wannan maganan ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka ce ainihin sha'awa mai yake da Ramadana na karya girman kai, Ramadana na karya sha'awa. Yace ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Mu'minai, an wajabta baku azumi, maza da mata, kama kutiba, kaman yadda aka wajabta wa alal ladina min qablikum, la'allakum tattaquna, don ku samu mallakar taqwa. Qila litattaqul ma'asi, ainihin kun yi wannan azumi don ku kare kanku daga sabo. Bisiyam, litattaqu al-ma'asi bimadha? Bisiyam. Wakila aka ce a wa huwa alal umum, ya haɗe gaba ɗaya. Li'anna siyama kama warada as-siyamu junna, ai azumi garkuwa ne. Wa wija'un, azumi katanga ce. Wija, asalin wija a yanke sha'awa, karya sha'awa. Wa sababu taqwa, hanya ce ta samun taqwa azumi. Li'annahu yumitu shahawati, yana kashe sha'awa. Ai kaga lokacin da annabi ke nasiha wa samari, ya ce ya taro samari, ga umarni wanda shi zai fi alheri a gare ku, wanda ya samu daman yin aure maza maza ya aure, yin aure ya fi mutum ya fi katange kansa. Idan ko ya zama mutum ya duba ya hanga ya kirfa, annabi bai taɓa tara kuɗi bai ce bari a yi wa zawarawa aure, a yi wa ainihin menene me ya suna su, namiji ma ba zawari, mace ma ba zawara ne, a yi wa wasu dai gwagware aure. A ce a ce duk wanda yake da dama a cikin ku ya aure, maza maza ya aure, shine alheri a gare shi. Idan ku ba yadda zai yi, ga hanya a dinga azumi.
Tunda irin wannan azumi na sha'awa ana yin sa ne jere tutur. Yaushe a irin zamanin yanzu ai ko kallon mata ba ka san ganin su. Ko mota ce aka zo ka ga mata na kokowa za su hau, za ka je a wasu su hau. Ni bari in taka ba dai zai fi min alheri, ko bari in bari he da yamma. Kuma wanda irin abu ne ita ne. Saboda haka nan a tashi a gurza ne, an gurza Allah ta'ala zai ba da yadda za a yi. Amma magana ce to shi kenan yanzu abin da dan abin da muke da shi, maimakon ga marasa lafiya, ga jahilci kaman zai kashe mu, ga mene zai kashe mu, ya ce a'a ku zo a raba muku, ku aure mu kayan daki. Wannan wani hawan mutane ne, kuma babu yadda za ka yi mutum ya ɗauko hawansa. Za ku je lahira, za ku gani. Ajal inna siyama junna, gaskiya ne kamar yadda annabin nan ya faɗi. Al'amuran manya ne, dole sai sannu sannu. Za ka yi lokaci annabi kan ɗauki kalma guda ɗaya ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita saboda girman kalman. Don ba fahimce ta ba, da za ka bi sirrin maimaita kalman to za ka ce eh gaskiya wannan kalma ba ta ma faɗuwa da faɗa ɗaya. Azumi garkuwa ne. Yattaqi biha sa'ibu, wanda mai azumi kan katangu anil ma'sami daga sabo. Ba sha'awa ne kaɗai ba, ba karya isa ce, ba karya sha'awa ne kaɗai ba, a'a karya zunubai, karya hawa, ɓalla son rai. Azumi na yi. Yattaqi biha sa'imu anil ma'tham was-sayyi'at wal muhlikat al mu'addiyati ila an-nar. Wannan kuma kaba'ir zunubi ai sun fi 300. Kama yattaqil muharibu bi junnatihi, kaman yadda mai fada yake kare kansa da garkuwansa hinal qital, idan fada ya kaure dole a yi amfani da garkuwa. Fayamna'uhu ainihin alqatala, ya kare shi daga kisa. Wa yusallimuhu min al'adu, ya kuɓutar da shi daga maƙiyi bi idnillahi. Wannan in aka tattara gaba da shi yasa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam yujassidu hadha ma'ana, ya tattara rasulullahi, manzon Allah ya tattara wannan ma'ana al mene as-sawmu junna ɗin nan fi akthari min hadithin, sama da hadisi guda. Shi ko idan aka ce maka annabi ya ce daga cikin sharuɗan ka zauna kana musulmi kana gaskata duk abun da annabi ya faɗi. In ka ƙaryata abin da annabi ya faɗi ka kafirta, in dai ta tabbata ya faɗi. Sannan aka gaya maka ka ƙi za ka kafirta. Idan ba ka sani ba nan ba za a kafirta ka ba, sai dai a yi ma nasiha. Saboda haka ya zo sama da hadisi ɗaya, ice asiyamu junna, azumi garkuwa ne. Wa idza kana ahadukum sa'ima, idan ɗayan ku na azumi, ga doka fala yarfus, banda batsa. A zama wurin hira kenan, a kawo labarin waccan, a kawo labarin wannan, shine batsa. Maganar da take da alaƙa da mata, banda sauraron batsa. Kana azumi kana sauraron dirama, ai ka gama taɓewa. Dirama, waƙan irin waƙan ƴan matan nan fitsararru sun ba da kansu ga fasadi a duniya, kuma su ne kai kake saurare kana azumi. La'alla ma ka ɗauki wannan shine zai kawar maka da damuwa da ƙishirwa, ya kawar maka da kaza. Allah ka gama taɓewa. Annabi ne ce fala yarfus, dole ka gaskata shi, illa in kana yi ka nemi hanyar da za ka bar shi kaɗan kaɗan, ka tuba daga rafasu daga wannan Ramadana, ka samu bayan Ramadana in Allah ya karɓi addininka, in Allah ya karɓi azuminka, to ba za ka koma rafasun ba. In kuma Allah bai karɓa ba, sai ka bari a Ramadana, in Ramadana ta wuce ka ɗora abunka. Allah na nuna alama cikin alamomin karɓan ibada, kai Allah bai karɓi taka ba. Eh, ina magana kamar misali mutum ya shiga mota suna kaɗe-kaɗe suna menene, shi kuma fa wannan za a ce da sauƙi ba sauƙi.
Tunda menene shi fa mai mota nan lebura ne. Dakonka ka bashi, nawa za ka kai ni Kano? Yace 5,000. Sai to in shiga, ka shiga ciki. Sai ya sa kira ce a ba mai da kai haka ba. Za su cire. Abun da ke cutar da mu, mu ne muka cuci kanmu da kanmu. Mu a wurin mu addini bai da kima. Kwata-kwata sai dai ba daɗin faɗi. Addini bai da kima. Yanzu misalin da za a bar mutane a ce maka yau jarrabawa ɗanka ta zo, ga islamiyya ta zo, jarrabawa na boko, wannan kuma karatu ne na Arabiya. Na sha gaya muku da boko da Arabiya daidai suke, ba wanda yake wani. Inda a Najeriya ne. To wanne za ka tura shi? Shi zai faɗi. Eh, ka ji tsoron Allah. Azumi kake. Eh? Ban ji ba? Za ka tura shi. To ka ga ƴan uwanka, ga ƴan uwanka nan sun kummace su zama maƙaryata. Ƙarya za ka iske yaro zai zo Asabar da Lahadi. Litinin ice bai da lafiya. Talata ice wasu abu ne ya auku. Gata baban ya zo yanka ma ƙarya, shi ma ya ce na je da shi ta'aziyya. Da haka za ku yi karatu, ai ko kaga karatun da kuka yi sai dai ku yi karatun Iblis. Amma maƙaryata irin ku, Allah ba zai shirya da 'ya'yanku. Ka je ka yi wa wa'ancan, ka je boko ka yi musu ƙarya, ka zo islamiyya ka yi musu ƙarya, ɗaya za ka ɗauka. In kana ga boko za ka je ka yi ta boko ka har sai ka je ƙarshe. Me ƙarshen boko? Faro. Islamiyya kake so za ka yi islamiyya karatu ne, hatta ko a duniya ana neman su. Saboda dama akwai wasu ma'aikata wani lokaci in an ɗauki malamai har aka ɗauki ma'aikata aka rinjayar da wannan yana jin Arabiya. Saboda ana buƙatar sa wajen. Wani yana cewa aka ce labari ne na ƙanzon kurege wanda ko ban faɗe shi ba, wanda ya san shi ya san shi. An taro ne irin masu lura da lafiyan hanya ɗin nan. Sai aka ce to kai yanzu yau mu je aikin mu a ɗauke shi da muhimmanci, mu tafi masallacin sarki. Saboda a ɗauki magana tunda ai kallon su ake akan hanya, wasu azzalumai, wasu menene, wasu menene. To su bayanin ayyukansu da suka yi akan hanya suna da fa'ida saboda kuɗi ake kashewa a kansu. Ma'aikatar tana da daraja, an yi ta ne saboda mutane, saboda kaza, saboda kaza, ba wai abokan faɗan mutane ne ba. Wa zai je masallacin Juma'a? Wannan cewa da kai shi a sai ga wani shi kila ko Madina i yawwa ranar ku. Shikenan sai hau kan mimbari ko kuma ya hau inda na wa'azi, ya zuba larabci, ya zuba larabci, ya zuba larabci, sannan ya zo ya fara bayanin ga yadda a musulunci aka ce kaza, ga yadda yake a kaza, ga yadda yake a kaza. Mutane kowa jikinsa ya sanyi. To amma ba a ganin alherin Arabiya sai dai boko. Yaron yi islamiyya da kyau, muna da yaro da yi islamiyya nan ya tafi Sokoto karatu. Ya tafi jami'ar Sokoto. A nan inda je din cikin malaman da suka ga yaron ya iya Arabiya, ya iya nahawu, ya iya tilawa, ya iya kaza. Malaman sai suka ce kai baro hostel dawo gidana. Nan ya zo ya zauna. Ina karatunsa kuɗin nan ne ake kuɗin makarantar shi duk daga wannan wurin ɗin ya haɗa shi. Abinci ko ba a magana. Me ya bashi wannan? Islamiyya. To amma mutane ba sa adalci a islamiyya. Saboda ba a san gaskiya. Ƙarya, ƙarya. Gashi kuma yanzu in nace Allah ya tsina ya maƙaryaci sai ku ji haka ce Allah ne ce la'anatullahi alal kadhibi. Sai Allah ka tsine ya maƙaryaci. Wanda zai maka magana kuma wallahi abin da yake gaya maka kai ma ka san ba haka magana akai. To ya kamata kuna tunawa Allah fa ya ce da kansa ya ce la'anatullahi alal kadhibina. Aya ce wannan, ba ni na kakaro ba, ba larabci na ne ba. Fi abin du'a'i ne, Allah ka tsine wa makaryaci wanda zai gaya maka abin da ba haka yake ba. Ba maganan nan duniya ka ɗaiɗaice shi a duniya kuma lahira Allah ka ba shi aljanna. Gashi nan makaryaci ne. Duk abin da zaka kai gaskiya.
Ko da gaskiyan nan za ta kai a wuce da ranka, ka mutu haka ba komai. Tunda dai ka je gaban Allah kana da gaskiya. To saboda haka nan mutum ba zai batsa ba. Kuma wala ya jahal. Jahalu nan wauta ita ce jahalu. Wani ɗan jahiliya ina ala la ya jahalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilin. Kada wani mana hauka, mu ko mu yi haukan da ta wuce haukan mahaukata. Shi in jahiliya ne wannan. To shi ne idan kana azumi ba faɗa. Mutum ya taso yi maka wannan shi, to Allah baka haƙuri, sannu. Ya taso maka ce Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri. Ka taka ni kana kallo kaza kaza, ba ka gani ne kai mahaukaci ne? Ce ba mahaukaci ne ni ba. Na dai kuskure na taka ka. Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri. Shikenan kawai ka wuce. Abun nan ba zai bi ka ba. Kada ka ce a to ni ne zaka zaga an haka, ka kalli shekaru na ka ce mai mahaukaci, ka cire agogo. To wannan kaga mai azumi baya haka, ana son zuciyarsa ta kasance a kwance, ya iya daure ta. Wa in imru'un qatalahu, wannan magana annabi ne, idan wani mutum ya nemi faɗa da shi, ya tattaro ya haɗa dalilansa sai an yi faɗa, wa ausha tamahu ko izazzage shi, falyakul inni sa'im. Kamar mai ta haso biyu in ji annabi, inni sa'im, ina azumi, ni azumi nake nan, baka yi riya ba, ko na farilla ko na sunna, kace ni ina azumi. Ya ƙuri ba zan iya faɗa da kai ba, ina ɗauke da wannan ibada a bakina, da wannan ibada a zuciyata, ba zan iya faɗa da kai ba, ka yi haƙuri. To wannan duka tarbiyyar Ramadana. Kaga azumi ya zama garkuwa wanda zai katange mutum daga faɗawa wuta. Wa fil hadith al-akhar, ɗaya hadisin na biyu, yaqulu alaihi salatu wassalam, as-siyamu junna. Amma mai takalma ga azumi garkuwa ne minan nar, ka junnati ahadikum min al-qitali. Hadisi rawahu Ahmad wan Nasa'i was sahaha wal Jami. Wa fil hadith al-thalisi, as-siyamu junna, azumi garkuwa ne, wa huwa hisnun, wato wata katanga ce, wata ganuwa, ganuwa ko katanga. Ga hisnu gaskiya yafi katanga. Zamani yanzu Allah ta'ala ya dawo da ganuwa, ana iya sake gane ganuwa. In ka kama hanya nan zaka je Mando, in ka je kusa da cibiyar nan masu korayen kaya, wato sojoji kenan, in ka duba iyakarsu nan, kafin a kai katangansu akwai ganuwa, ko bayan ganuwa a kafin ne, ko kafin na je. To wannan ganuwan tana musu karewa abubuwa da yawa, su kaɗai suka san amfanin kayansu, sai ko tsofaffi. Wannan ganuwan nan da aka je ana ta ciccire ta a gari mu, aka ta ciccire ta, aka ta ciccire ta, yanzu gashi ana buƙatar ta. Da za a ƙara ta da ba haka ba. Tunda wa'annan yanzu ƙananan garuruwa da duk tsofaffin garuruwa za ka suna da ganuwa, abin da ya rage a tayar da ita. Duk wanda suka shigo muku da mashina, sai in bar yaran haka da mashina kwakwa kwakwa ma ga ta inda za ku shigo, hanya ɗaya ce. Dole kafin a shiga muku gari za a yi lissafi. Ashe kuwa wato wayan ɗan adam ba a wuce shi, ba maganan wai ga wani can ilimin zamani. Na'am, ba abun da zamani bai ci a sha a kansa ba. Duk wannan kayan jefe-jefen da kayan bala'i. Don yanzu duk inda ake da wannan gano, an na ja akwai garuruwan ma da suka koma suka fara yin ganuwa da katafila. Ko? To muddin ko kuna da ganuwan nan, to ko za a shigo muku, wanda ya shigo yana tunanin fita. Daga inda lamarin kadarinsu ya karye suka ce waje za su, ai kuwa dole za ku ritsa da yawa. Za ku ritsa da yawa. Sannan kuma ko da gadi za ku yi, za ku san a ina za ku yi gadi. To amma yanzu gari tsirara, kamar irin gidajen su mai magani ko. Gidajen ku ba katan, ba ganuwa, ba danga. Bukkoki ne, ga bukka nan, ga bukka nan. Yan birnin ma haka nan suka koma bukkoki ne kawai, ga sunan tutsi a gaban jama'a. Da kafin ka shiga gari ka dubi ganuwar da zaka je ka tsallake, dole kai ta zagaya fa sai ka zo ta ƙofa. Komai nisan wurin.
Tafiya da zai tafiya dai aka dinga samun 'yan yara gagararru su ɗau hau su faɗo su hau su faɗo su haɗa su haɗa su ƙulla sai su fidda hanya. Wanda wasu abubuwan ma duk da wayonmu ne aka sassare mu, da mu ma aka sassare muka hahaɗe. Asiyamu junna. To haka azumi yake, ganuwa ce tana rage maka haɗarori, sai dai kash baka san ganuwan nan ba. Inda ka za ka tsaya ka yi nazarin ganuwan nan, ka koma gida ka yi nazarin junna da annabi ce asiyamu junna, ka yi masa nazarin ya aka ya zama ganuwa. A Ramadana nan ya fi sauƙin gada, kaga Ramadana da ta sa ban yi kaza ba, ta sa ban yi kaza ba, ta sa na bar kaza, ɗazu na yi kaza, wannan ya zama ma ganuwa. Min husunil mu'mini. Ikhwatul islam, yan uwa a musulunci da gurguje, wa fi shahar siyami, a wannan azumi, wata na azumi, fursatu li takhfifi min athqalil awzari. A wannan watan azumi an samu wata dama da babu ita a watan Sha'ban da sauran watanni ma 11, litakhfifi min athqalil awzari, na rage nauyin zunubai. Zunuban nan mun ɗebo kwantena kwantena, hanyar zubar da su to sai dai ta wannan watan. To yanzu Allah ya sa ka ga ba mu mutu ba. Yau ɗin nan mun je janazar wata, ita ta mutu. Bayan dama dai jikin ya kai jikin an tsufa, amma dai ta wuce, tana can cikin ranar nan yanzu. Sai dai Allah ka mata sauƙi. Wannan muna cikin inuwa, inuwa bayan inuwa, fanka na kewayawa, wani wani ma ina da kurtu mai feso masa sanyi. Shayya, to ran da ka je kabari ina za ka samu irin kwatankwacin wannan kurtun? AC fa kenan nake nufi. Min athqalil awdari. Wa fihi, a wannan wata na Raman, tatahirun nufusi min al-adarani, ana tsarkake rayuka daga dotti, don ana kada khaba man dassaha. Wa himayatul qulubi min rani, da tsare zukata daga kangarewa, ma'ana zunubi yayi kanta. Wa hadhihi, wannan, wa tilka, da wancan din can, wato daga asqalul auzari zuwa adaranil qulubi din, daranul qulubi da adaranun wancan. Wa hadhihi wa tilka kad la yuhsinu bi wata'atiha, mutum ba zai iya ainihin tuba ba daga takawansu. Ma'ana kamar a ce ne mutum ya zo bakin ruwa ce bai iya ruwa ba. Kaga kuna zuwa bakin ruwa to za ga wancan ya tsumbula tsumbul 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 tsumbul, za ga ya tsallake. Wancan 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 wancan, in sun gama hayewa wani ɗan gangace sakwace zan wajen tsallakar da kaiwa ne. Duniya kenan. To mutum da wa'annan zunubai sun da zunuban sun taka mutum. Za a yi maganan zunubi kana kuka akan zunubin, amma in ka koma sai ka ɗora. Ai muna kuka da wa'annan matsaloli. Kana koma gefe ka sake aikata wannan zunubin. To zunubin ne kanta ya yi lodi, ba zai turu ba, ya kafu. Ko yaren feshi za a koma, tunda yarurruka sun yawa sai a daɗa buɗawa. Idan misalin ciyawa ta riƙa sai ka fesa ka fesa ka fesa ka fesa ka fesa, gobe da safe in ta zo sai ta tare ka tana kallo. Kaman kallon ka take, kai ne mai mugun tofe-tofen nan, to ga ni ina nan ko sha nono. In ta riƙa ko? Saboda kada ce ni na je na sai da ga manoma. In dai ta riƙa baka fesa masa da wuri ba, wannan a tantancen bai tantance komai. Ƙarshen ta dai da ita da masara za su tsumbure gaba ɗaya. Ta riga ta yi ƙarfi. To haka zunubi yake, idan ya yi ƙarfi tuba ba ka iya tuba, an ka bari sai ka koma. Kai ba ka ma iya tuban. Yanzu ba mu gani ba mu zo kan ƙarya ba, mu magana kan ƙarya ba, abinda muka yi magana akan hassada ko? Ya hudubobin mu, jerin hudubobin mu. Mun yi magana akan hassada, mun yi magana akan giba, mun yi magana akan annamimanci. Muka zaji Ramadana nan ta gitta muka ce a to bari da gitta wani abu na Ramadana kada ya wuce. Wancan sai mun dawo za mu sake yi wa kwara kai. To ku duba yadda suka zama jiki. Ɗan ƙaramin feshi zai kashe giba? Ɗan ƙaramin tuba?
Mutum ya zauna inda za a je a zauna a surutu, kana ga ɗan ƙaramin laifi, ɗan ƙaramin feshi bai kashe shi. Haka hasadan. Duk wanda ya shiga cikin hasadan nan yayi ƙwari, malam, yana da wahala ya tuba. To ballatana wancan annamimanci, amma ba magana su ake ba, gittuwa suka yi. Muna magana ne akan ainihin kantan zunubi, takun zunubin kan sa mutum ba zai iya tuba ba. Shine ma'ana kad la yuhsinu bi wata'atiha, mutum ba zai iya tuba ba da wannan takawa, min asqali nufusuhum, ko man asqala nufusuhum, don abun da ya take ya nauye zukatansu na zunubai, al-ma'asi. Fadaqat alaihim al-ardu bima rahabat. Mutum ga laifi kana yi, ka riga ka aikata, ka riga ka ne, duniya ta yi ma kunci. To kar ka damu, duniya ta buɗe ga Ramadana. Zaka iya tuba. Eh, zaka iya tuba. Akwai wani abu mai kama da a ce a haɗa ruwa da sabulu su kai hari wa manja a kaya. Aiko yana girgiza su ko? Ka samu ruwa aka sa sabulu a ciki, ga riga fara manja ya jiƙa ta, ka sa ta a ciki. Ai kaga wannan ruwan da man da ruwan nan da sabulun nan da kilin ɗin nan za su rugurguza wannan manjan ɗin, za su tsitsinka shi, za su yayyaga shi. A ƙarshe in ka ɗaure da ruwa sai ga ya koma daidai. To haka zunuban nan suke, sun riga sun shiga cikin mutum. Ba dotti ne ba balle ka je wurin wanka ka samu soso ka wanke, ka wanke, ka goge, ina ya shiga cikin jikinka, ya shiga jininka, ya shiga ƙashinka zunubin. Duk yadda za a yi sai dai a yi magana da an ce cin amana, za ka ji hatta ko da zama wurin ba za ka iya zama wurin ba, tun da an riga an gane kamar cin amana ne kai. Ana ce maƙaryaci, ko da su da na ce la'anatullahi ala zalim, da na yi maza na haɗa shi da aya, don da zan ce kai Allah ya tsine ya makarci, za ku ce ina zage-zage. Ni ban yi zage-zage ba, ba wanda na zaga, Allah ya faɗi la'anatullahi alal ghadibi. Ni ban zage shi ba. Na ina ruwana da shi da zan zage shi, me ya ci min? In ma ya ci min, na tabbata Allah zai kwata min shi, ko ya ci dawa Allah zai kwata min kayana. Saboda haka nan wuri ya gudu, don haka nan ga hanya ta zo, dama ta zo Ramadana. Ita wannan dama fa ga ta yadda za ka yi. Kana daga cikin waɗanda suka fada cikin waɗannan masu zunuban nan sun rasa yadda za su wanke nauyin zunubin, hatta kai ka kasa ma yadda za ka yi ka tuba, albishirinka. Falamma halla shahru ramadana, Ramadana da ta shigo yanzu, wa samu ma'as-sa'imi, ci gaba da azumi tare da masu yin azumi. Wa waqafu yatadarra'una, suka tsaya suna kankantar da kai. Yaushe? Da daddare mana. Allah ya wajabta azumin, annabi ya sunnanta qiyamul laili. Ko kana zama cikin inda ake tarawihi, ko kana jiran goman ƙarshe, sai goman ƙarshe za ta zo. Kana da wani lasisi za ka kai goman ƙarshe, kana da pass za ka tsallake sai goman ƙarshen. To yau ma dai mun yi wa wata sallah, yau 5 ga wata, mun mata sallah ta wuce. Kaga tsakaninta da goman ƙarshe wajen 12, wajen 15. To don haka nan yanzu ne da Allah ya kawo ka, Allah ya zaɓe ka, ya wanzar da kai zuwa wannan. To in ma kwana 4 ba kai ba yau, ka san usulubin da za ka yi na shan ruwa. Kada daɗin abinci ya ruɗe ka, ɗanyayyakin abinci ya ruɗe ka, kayan zaƙi-zaƙi ya ruɗe ka, daɗin kunun tsamiya da siga ta kwashe ka, ka cika cikin ka, dole ka nemi wuri ka shimfiɗe. In an yi doguwar sura kai ta Allah ya isa. Ba ma za ka je ba balle ka yi Allah ya isa. Zunubi kan zunubi. Inda za a tsaya a yi tarawihi bil haqqi, bil haqqi. Akwai da littafi a sunna wal mubtadi'atu, ku yi ƙoƙari ku karanta shi, saboda kullum in ka ɗauko magana a littafi ka kawo mutane sai su dinga ce kana zagin su. Amma ka ɗauko ka karanta zai maka amfani. Ka dubi ƙa'idan tarawihi a cikin as-sunan wal mubtadi'atu. Ma'anan abin kiya ce majority masallatai ba su da addini.
Imaman nan ba su da kunya Allah. Suna sallar yusalluna salatat tarawih tushbihu bi salatil majani. Ta yi kama da sallar mahaukata. Ya dinga kwatantawa rubu'i wane ne wane ne da sauransu. Za ka tsaya ne ku yi sallah, ku yi sallah ta sallu. Kun yi tikis. Daga nan a ƙarshe za a zo wajen mutari ku kaskantar daga kuna Allahumma hadina fi man hadaita. Ai kaga dubi kalman, ita kanta kalmar, ya Allah ka shirye mu cikin waɗanda kake shirya a wannan Ramadana. Kaga lokacin nan du'a'in yana girgiza gaɓaɓuwanka. Balle a samu ya je zuci kana kuka. Idan kana kuka bi kalbin har zuciyarka ta yi zafi ta tafarfasa a lokacin nan. Amma ka je kai kwanciyarka a gida ka ce Allah ya shirye mu, muna cin gajiyar Ramadana, masu cin gajiyar Ramadana na cin gajiyar Ramadana, kai ko kana cin gajiyar bacci a Ramadana. Ka gama gararinka da rana neman abinci, ka zo ka shimfiɗe kamar dabba. Ba farilla ne ba, amma labudda ka tashi tun da kai ka san kayi wa Allah laifi. Ka san kana da abin da kake tare da shi. Dole wa in ma ba a yi angon ku kana iya tafiya inda za ka je don ka samu waɗanda za ku je ku haɗu. Iku iku masu laifi ku tsaya ku dinga tilawa, ku dinga tilawa, ku dinga tsayuwa a gaban Allah. Kuna kuka, kuna sujada, kuna dukan ƴaƴanku su taho su ma su zo su zauna tare da su. Ana yin haka fatan abu ne a ɓoye, in an karɓa baka sani ba, in ba karɓa ba baka sani ba, kila kuma daga bana fashi kenan kai ba ka cikin ƴan baɗi. Banan ma ba dole ka je ƙarshe ba. Kana shakkan ƙarshen, kana insha Allahu tanadi nake, akwai wani karikitai na da zan kwashe, in na kwashe zan maza su kwashe ka kafin kwanuka kwashe kayan naka. To saboda haka nan a wannan kayi azumi tare da masu azumi, kayi mai ike da suna kana qiyamul laili, tatadarra ma'al qa'ibin, tare da waɗanda suke tsayuwa. Wa bakau, suka yi kuka ainihin ala qati'atihim, akan kurakuransu. In kaga mutum na kuka laifinsa ya tuno. Wa nadimu ala tafridihim, sun yi nadama kan sakaci da suka yi. Fa ahassu bin shirahi sudurihim, sun faɗaka da buɗewan zukatansu. Don kai sa'a a irin nan tuba ba zai baka wahala ba, za ka iya jijjiga ka fincike duk wasu mugayen laifuka. Wa khiffatin fi arwahihim wan firajin, da budewa fi kurbai, da yaye musu laifukansu. Wa unsin badala wahshatihim, sun samu kusantar Allah bayan da sun guji Allah. Ai wahasha gudun Allah. Yanzu ba ka gani mu'azzamin masallatai idan aka zo da magariba sai dai a tsaya a waje a yi charko charko, liman ya zo, liman ya zo, kai ka ce wata gidan azaba za a shiga. Saboda zukatansu ba sa son addinin Allah, ba sa son. Yanzu in gidan kallo ne ina jin rige-rige ake a samu kusa ko. Ko da yanzu gidan kallon nau'i nau'i ne, an sauƙaƙa kallon, kowa kallon shi na hannun shi. Eh, maganan ka je gidan kallon bata taso ba, duk da haka da ya akwai matsiyata na zuwa. Wanda ba su iya ka a kawo musu dukkan komai da ɗimi-ɗiminsa. Amma ɗakin Allah sai ka ga an zo, sai ga me yake da suna sahun farko, har za ka ga abin yayi suna ta a cika sahun farko. To malam, akwai abun da ya wuce ƙin Allah ka zo masallaci sai ka zauna a waje, ka zauna akan titi, ka tsallaka anguwan ma'azu ga ƴan uwanka can suna sallah dauri, ko ka wuce musabaka ana sallah dauri, ko ka wuce sauran masallatanmu na cikin gari, mu nan ka ƙyale mu. In ma kun dage za ku buɗe masallacin juma'a, ni dai ban hana muku buɗe ba, kuna iya buɗe masallacin ku wanda za ku yi dauri, ni buɗe masallaci bai hannu. Amma mu in za ka zo masallacin mu, ka zo da niyya, ka zo da shirinka, ka zo ka shiga masallaci, maimakon kana dangan dangan a tsakani a gefe. Wani wai a anguwan nan da ɗan jita-jita nake ji, in yana aiki ci gaba da aikinsa yake cewa Lasifika ta je ko ina. Sai an kafinta ne ko amma ba Muhammadu ne ba. Yana kwale-kwalen yaji an fara da daidaita sau Allahu akbar Allahu akbar, shi ma sai yi yadda dumasa a nan wurin yayi sallar. Kamar yadda ake nema kowace kwana a kasuwa a masallacin Juma'a. A saki lasufikoki su cika masallacin Juma'a. In don ta lasufika ne, akwai lasufikokin da za a haɗa dukkan kasuwar ko ina sai an ji ku. Sai ku yi ta sallah rumfa. Allah ya kai ka Saudiya ka ji lasufika. Eh, adadin to sai dai ka karanta a takarda tana cin kilomita kaza. Amma kai dai ba dama ka gane, sai dai a ce irin wannan lasufikan idan aka buɗe takan ci kilomita kaza. Tsakaninka da masallacin nesan nesan, amma ko numfashi idan limamin ya numfashi kana ci. Numfashi. Ai da sai ya ce sallu fi rihalikum. Inda a Najeriya ne aka samu irin wannan lasifika. Ku yi sallah a gida ba komai, ga lasifika nan, wuta ba a ɗaukewa. In an ɗauke wuta ma akwai inji mai tashi da kansa. Ku zaman ku yi sallah a gida. Jama'a, addini fa ake. Saboda haka nan za ga mutane Allah ya sa ba ko Allah ya sa musu ba, shedan ya sa musu kin Allah. Kin Allah. Ya shigo ɗakin Allah, za a azabtar da shi. Yanzu ko mutum zai shiga kasuwa, a yanzu ɗin nan da za ka shiga kasuwa cikin ranar nan, ina zaton ba daina zirga-zirga ba, ta tsaya can rana ta yi, bari a ɗan huta saboda akwai azumi. Akwai wanda ko rumfuna ba su da su, a tsaye-tsaye ake. Ba sai na ƙaƙalo na faɗi wurin ba, ko ni na san wurin. Kasuwan dabbobi a waje ake, ba a rumfa suke ba, shanu ba a musu rumfa. Ko? Ƙatuwar rumfa a sa mata AC, shanu ne a ciki. Babu, mu dai in ma za a yi ba mu kai ba, sai dai nan gaba za a yi. Amma ya shigo ɗakin Allah in ya kalla ce kai. Wai akwai wata rana na ga wani yaro, yaro ne matashi haka. To yara ƴan uwansa ciki akwai wanda suka haife shi ma, masallaci ya cika. Ya leƙa ya ga jama'a, wannan na karatun Qur'ani, yan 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 yan, wannan yan yan yan, wannan yan yan. Yaro na abin da yi sai ya tafi nan wajen ƙofar inda nake alwala zai yi sallah shi. Shi ba zai shiga wa'annan mutane. Allah ya gafarta mana, ustazu shiga mana cikin zai ciwo. Yau da shiga cikin wannan. Kawai sai gangara ya koma ya fita. Yanzu kai wannan wata ran fa'irin su ne za a ce an ba shi shugabancin addini. Ba a fata cewa kana da addini ko baka da addini, wata rana shi za ka ga an ba shi wani babban muƙami ko a gwamnati ko a menene na shugabannin addini. Ano ne matashi. Shi shiga cikin mutane haka. Kaman fa yadda kuke zaune nan, wallahi daidai ƙasa ya koma zai yi sallah a ƙofar can inda nake alwala. Shi ba zai shiga cikin jama'a haka ba. Kuma ma ya shirya ne a faɗa. Ba wai ya shirya ne ko da zai ce saboda ni gaskiya ina da zafi, ina jin zafi, ina da asma, ina da menene, ina da menene, da Allah ko ina so in yi sallah a nan saboda ciwo na kaza kaza kaza. Ai kaga za ku ce so ba ko mai isa. Ko ni ya taso ya ce shiga masallaci, za a ce masa a ku ƙyale shi, bai da lafiya.
Kamar da shekarar alamtar kai ba zuwa ƙasa, idan liman ya karanta sama da haka sai ake za su wace.
Eh. Zai mutane za su to ai watsatsu ne. Mutum ya zama limamin watsatsu. Kan ku mutum a duniya kana liman ka zama limamin watsatsu, ai kwanda ka bari. Sallah kwanda ka bari. In dai wa'annan ne su ne za su ba abin ya taho tana limancin watsatsu. Ce oh, ga limancin ku nan. Ban ce muku kafirai ba, kada a ɗaga ni a kai ni wani wuri. Amma ba na yi. Ba shi kenan ba, bar musu. Kai kuma ka je ka zauna, na tabbatar inda aka ce ga limamin juma'a ya bar saboda ina kaza, wasu sai sun tafi ce malam mu ka zo ka dinga mana sallah da Allah. Wurin ka za mu zo ko za ka zo ga wuri nan? Ka zo ka dinga mana sallah na iya sallar da Allah ya sanar da kai, kai mana irinta. Kai mana irinta, muna son irinta. Alaikum salam. Adadin tsoye ba shekaru ne ba, hali ne. Yanayi ne. Idan mutum shiga sai ga yaro ƙarami ya shiga wannan yanayi.
Ƙarshen da ya ɗauki azumi tafi faɗi. Wani ko tsoho ka da tsoho ɗan shekara 100. Ka zo kana neman abun karya yana ce maka ni na azumi, ko ka sayo masa wani abu ya ce maka na azumi. Ba shekaru, niyya ce da abin nan, sannan kuma akwai rashin lafiya. Akwai rashin lafiya. Eh, oh, sai ce akwai wasu shekaru da mutum zai kai ya ajiye azumi, akwai wanda za a iya ganewa, ce babu shekaru. Babu shekaru. Ya lafiya ce, wani za ka gan shi tsoho Allah ya ba shi lafiya. Ina daji ko ina menene, hatta wanda zaka ce zaka same shi mai kuɗi ya je gona ya je menene, in ka je ka ɗebo ruwa ka kawo masa, ce ni na azumi. A wannan ranar, ai dama wannan rana wani na cewa shi a rayuwarsa yana son irin wannan rana ta zo ya yi azumi. Shi yana son rayuwar duniya kawai saboda azumi. Irin wannan lokacin shine lokacinsa na yin azumi saboda zai yi lada. Wa kadhalika yaf'alu siyam, to haka azumi kan yi. Wa kadhalika tanzilu rahmat fi ramadana, haka Allah ke saukar da rahamomi a ramadana. A taƙaice dai wannan ga mutumin da yake zunubai da sauransu, ramadana lokaci ne da mutum zai iya samun taimako na kakkaɓe girgije waɗannan zunubai, ya samu masu zube su zube. Fa bushurakum ma'asharal muslimin, albishirin ku al'umma musulmai, bi shahr siyam yartafi'u fihi almu'minuna, mu'minai za suna ɗaukaka a wannan watan darajati, wa tuhattu bihi al-awzar, ana zube zunubai ta dalilin wannan azumin, a anna ahli sayyi'ati, daga masu munanan laifuka. Wala yazalu siyam, azumin dai, azumin nan na nan ba zai gushe ba, bil muslimi yahutuhu, yana tsare musulmi. Azumin yu'annisuhu, yana ya ba ne za a kira shi, yana nitsar da shi wurin Allah. Ta anisi ka samu jin daɗin wurin Allah, jin daɗin ɗakin Allah na ba nitsar da su wurin bautan Allah sama da dukkan komai. Kaman ka je wurin baban ka da son ka kwana da kwanaki bai ganka ba, ka shiga ciki za ka ga ba ka son ko bako yayi, shi ma bai son wani abu da zai kira ka. To haka azumi kan sa mutum ya samu son Allah, ya samu nutsuwa da Allah, ya kawar da wancan ƙin Allah, hatta ya kuno shafi Allahu. Azumin fa zai taima aikace aikacen nan har ya mayar da kai kana son Allah. A ƙarshe azumin da kake ganin nan zai zo ya karɓe ka gaban Allah. Azumi na ceto. Wani sirri ne azumi, isa ka ce masa sirri. Yau mutum na da bukatan a ce yana da mai beli. Da zaran ya ɗebo rikici, ya ɗebo wanda ke ɗebo rikici a kai duk inda za a kai ni garin nan, ya sai yana da mai beli. To azumi zai belin ka gaban Allah. Allah ne ya ba wa azumin dama ya zo ya yi belinka. In dai har ka yi shi ya yiwu, zai zo ya tsaya ma a gaban Allah ya karɓo ka, ya kai ka kuma ka san gidan da zai kai ka. Gidan aljanna ne. Shafi'an lahu lidukhulil janna wan najata minan nar yawmal qiyamah. Akwai nono najata ce janati wan najata minan nar yawmal qiyamati. Wa kadhalika yaf'al alquran. Kan ga sun zama biyu haka qur'ani. Qur'ani ma zai zo ya karɓi 'ya'yan shi. Shi yasa muna da buƙatar alarammomi, muna da buƙatar masu saurare. Ko baka haddace ba, in kai sallah da mahaddaci ai kai ma ka samu. Shi yasa ai kaga kada mu wuce sallolin da ake yanzu ba sallah na tadabburi ne ake magana ba, ana magana harafi nawa za ku karanta. Yanzu alqur'ani harafi nawa ne? Ko irin ɗan rubutun na wanda aka rubuta ka haddatu? Eh? Wai mai wannan maganan? Ya fito fili ko ya gan shi. 600 harafi. Eh? Harafin ku na Qur'ani ƙara 6,000? Eh? Ai shi ne nake ce masa harafi fa. Sake. Eh? Me? Harafi 300,000 da wani harafin? Harafin Alƙur'ani fa gaba ɗaya ba alif ne za a ce mai wannan.
Ba ka ban ciki. Subhanallah. Kana ciki kundum? 800,880, 800,000. To shikenan, yanzu a wani littafi ka gani, ku ɗauki lamba. Yadda za mu ji daɗin kowa ya je ya gani. Tun da yanzu ja da kai nan da yamma ba za a ƙare ba. Ka ɗauko ƙur'ani ka fara cewa a bismillah kawai wajen guda 119. Bismillah kawai, Bismillahir rahmanir rahim. Tun da irin wannan magana galibanin ai an yadda ka yi koyi da wanda yake yardajje. Kuma sannan ilimin zai fi ƙaruwa da wuri-wuri. To ba ka riko littafi ba. Kash, ilimin ka ya yi bai yi zaƙi ba. Don haka ne a tafi ne ba kawai. Suna rubutawa, sun bincika ba abin da ba su rubuta ba. Nan sai dai to in za ka ce ka ɗauko wannan buguyan, ko wani harafi aka fara da shi, saura wani ɗauko buguya sa duk tana na aljihunsa. Ya ci ko ka ɗan sata ma ya ɗan ba laifi. Ɗan buguyan ma babu, ku ɗan dudduba mana mai leƙawa. Tunda maka masallacin almajirai ne, ko ina buguya ce. Sai da ikawo haruffan guda 28 ɗin, kowanne alif a alƙur'ani guda kaza ne. Menene ƙur'ani guda kaza ne? Wasali fataha guda kaza ce, kasara guda kaza ce, damma guda kaza ce. Ɗauri, ga wanda za ce bis, to bis ɗin ɗaure sinun ɗin me ma ne zan yi hausan tafi ƙarfi na. A'a, wannan ai larabci ne ba ai ba fassarar ta ba sani ba. Sukan ce ba menene bis ta ɗauri sun ke ƙashashe. Me? Shi ne ai an ce to wannan ɗauri ɗauri a cikin Ƙur'ani sai da suka ce guda kaza ne. To sai ka ɗauko calculator ka rubuta wannan, ka je wancan ka rubuta, ka je wancan ka rubuta. Ga hanyar bincike mai ɗan sauƙi, amma kaka yanzu muna cikin huɗuba, in an gama kowa ya koma gefe yanzu za ka yi. Sannan idan ka gama yi haruffan da suka baka, to daga nan sai ka ce goma goma sau wa'annan haruffan. Ina ga sai da akantoci ko Alhaji ba fara zuwa wurin ka ba, ka manta ko da ka riƙe. Kwakwalwar ta tafi ta ragu yanzu ta dakushe, rikicin duniya ya dakushe ta. Sau da kanan ka ɗaura wannan shine za ka ce wanda ya sauka Ƙur'ani yana da goma goma sau adadin wa'annan. To ai kaga wata rana zaka kuna zaune a masallaci da wa'annan suna zaune sun sauka, kai ko kana can gefe, ina zaka samu shiga cikin su? Wasu da dama suna harin wurin sauka, addu'a suke sauka, addu'a ko karatun ya fi addu'ar. Ba addu'ar za ka tara ba. Wani yana ɗauka idan aka yi addu'a aka yi kuka shi kenan shi ya zama ɗan aljanna ranar. Ce kana ɓata kanka lokaci, wallahi. Kana ɓata kanka lokaci da shegin lalaci. Ka zo a tsaya da kai. Ko da ba a yi du'a'i da kai ba, Allah ya riga ya ganka ya ɗauki sunanka. Ka zo a tsaya da kai, ka tsaya can a ce an yi saukar Ƙur'ani da kai, ba kai misin ɗin harafi ɗaya ba. Ba kai latti ɗaya ba, ka zo ka da su sun yi nisa ka shiga, ko ka shiga ba ka kai su ba. Sai Allah adali ne. Bannan ta mata ba su ce yau za a yi sauka, yau za a yi sauka, a rugo da gudu ta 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 zo za a yi sauka, duk su ɓata masallacin. Su ɓata masallacin. So da kanan tsayawar a tsaya da kai a buga a buga a buga, kana tsaye za ka ji an ce maka, sai ka ji wani kawai ya yi kawai ya faɗi ƙasa. Ai ya san abin da ya faɗi a kai. Ko ne shekaran jiya na ji wani ya faɗi a nan haka ko ina zaton bai da lafiya ne aka ce. Bai da lafiya ne, ba asalin tsayawa ce ta kifar da shi ba. Amma kifarwa ni dai na ga wanda yake tabbas har kai hannunsa yana riƙe da hannunsa yana kuka. Ya je gaba ya dawo baya, ya je gaba ya dawo baya. Har nake ce muku ran nan na ga ya khairuna lil azqani. Kawai yaro nan da tafi kawai malam da baki je kasa. Ba yaro ne ba, saurayi ne.
Yana jijjiga, ana karatu yana jijjiga, yana kuka mala kawai gai gashi ya kifi. To Allah ya gaji masa. Saboda tsoron Allah, saboda ainihin jijjiga Qur'ani ta sa haka. Qur'ani na jijjiga. Akwai waɗanda suka mutu wurin karatun Qur'ani. Akwai wanda aka ja aya guda ɗaya yi miƙe yi kabbara gaba ɗaya wuce lahira. Limamai da dama an sha zo ana kwasan su. Umar ɗan Khattab an sha kwasan shi. Ya karanto aya, shi karanto ayan ƙarshen ta sai dai a tattara shi a kwashe a ƙarasa sallar. Shi ya sume. Saboda tsoron Allah. Sai aka ce law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Wannan abun da muke kwatantawa waje ai ta ihi ihi, ai ta hayaniya, ai ta menene, ai ta faɗi. To mukan ce yanzu muke koyo. Amma in banda ba da haka bayan wace wannan abu da muke mu an yi ko Allah zai karɓi namu. Ba nitsuwa, ba tsoron Allah, ba lura da cewar kai muna fa gaban Allah ne. Ga kuma ladan da za a samu da wa'annan haruffan ana ƙoƙari a ga an sauka. Sai wancan kuma kauce a lantar kai ba sai a ce sauka kawai daga limanci. Ka halaka su. Ce kana limamin halakaku. Hatta ya kuna shafi'an baya Qur'ani aka ce ku an azumi dai yana ceto, to Qur'ani ma zai zo yi ceto. Eh. Eh? Haka hana. A ka eh? Ban ji ba? Eh. Guda nawa ne? A guda ɗaya ka ɗauko da Allah kai ba. Guda ɗaya ka ɗauko. Guda ɗaya ka ɗauko na gaya ma kamar rufe kawai ba za a yi nazari a nan ba, ka rufe ina ganin ka. Shehi. Na sun gani ka rufe kawai. Yau wannan kallon shi. Ai wannan abin ke ruɗan mutum sai je ɗauko an ce alif guda dubu kaza da dubu kaza da dubu kaza, ina to ba'un fa. To menene fa? Dukka sai ka tara su adadin su. Dole ka ɗauki calculator ka, ina jin nan da ai sallar la'asar da wuya ka iya gamawa. Eh? To alifin a Qur'ani alif ne kawai? Ina. Sai dai ga zaka ce alif ɗin kawai zaka ce adadin alif, to kuma ai ba zai ba da ma'ana ba. Malam abun fa da gaske ne, mutum ne fa ya zauna ya rubuta wancan abu. Ya shiga Qur'anin ya je ya dawo ya ce alif guda kaza ne. Ya sake shiga ya dawo ya ce ba'un guda kaza ne. Ya sake to wani biyo shi gani yayi daidai ko bai daidai ba. Don sai an samu rikici. Sai wani ya ƙara alif a wani wurin ko wani ya ƙara kaza a wajen maganan irin su alujiya ɗin nan, irin su wane ne ɗin nan, kaga ai wasu in ƙare ƙare ne wanda ake ɗauki ba da su. Wasu su ƙirga wace ce sam na asali ake magana guda kaza. Ce a'a hadda na ƙarin far'iyye da su ake magana. Qur'ani? To Qur'ani zai yi ceto. Yaqulu an-nabiyyu alaihi salatu as-siyamu wal qur'anu kaga tare suke. Yanzu da rana muna siyamu, mun kame bakinmu. In an jima da daddare muna wurin alqur'ani, tilawa alqur'ani. In ya zama ba haka kake ba fa, to matsalolin ka akwai matsala. Kakka je ka rudi kanka. Ka nemi ƴan uwan da za ku yi yawmal qiyamati. Wa kadhalika yaf'alu ya na wuce wana wuri ne da daɗin karantawa. As-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil abdi yawmal qiyamati. Yaqulu siyamu, azumi zai ce ai rabbi inni mana'atuhu at-ta'am. Kaga azumi yanzu ba shi hana maka abinci ba. Tun safe baka ci ba, baka sha ba. To shi azumin ne zai zo ya maka shaida gobe kiyama. In kuma ka ci abinci a ɓoye kanka, za ka tashi cikin kazzabi. Sai Allah am gashi. Haka zai taho fa Qur'ani taho a ainihin azumi haka zai taho, Allah zai halicce shi da irin halittar da zai bashi. Mala'iku sun tuso ka a gaba, dama da hagu, gaba da baya. Ana kiran ka wane wane, kowa ya ji. Mala'iku ce tashi da kai ake, a tafi da kai. A tsallaka hanya ce sosai, ba irin nan ne ba, a wuce a wuce a je da kai gaban Allah. Kafin Allah ya fara tambayanka yaya kaza, ga fayil ɗinka 99, ɗari ba ɗaya fayil ɗinka, kowane fayil iya kallon shi.
Aje kamar yadda kuke gani dai, ka je kotu ka ga yadda ake gabatar da barawo ko ake gabatar da mai laifi, an zo da shi a cikin mota, ana kewaye da shi, wani da kulki ko zai fita da gudu ya karya masa kafa, wani da bindiga ko zai nuna wani jaruntaka ya sulle ya zama ɗan tsuntsu, zai tafi shi matsafi ne zai zama ɗan tsuntsu, shi ko ya yi kukin ɗin bindigarsa, shi ko zai harbi wannan tsuntsu. Yana tafiya yana jan sarƙa, sarƙa a ƙafa, sarƙa a wannan, suna gabatar da shi. To kai wani, an ce kai ɓarawo ne? Wani ce ya aka ka fasa ɗaki ta baya, ka yanka mace a gidan wane, kai kaza, ka aikata kaza. Yace haka aka yi. To kana da wata maganan yanzu? Ce ba magana. Sai yadda a gani. Ce to wannan kes ɗin a ɗauke shi kuma yadda shi. A sake murɗa bindiga ka san da gaske ne. A buɗe a wurga ka cike kai wannan ba a kaje gayya ce take tusa ka gaba. To haka za a zo da kai gaban Allah. A cikin wa'annan 'yan sandan su mala'iku ne. Haka azumi zai furmutso ya shigo. Shi azumi ba mai tare shi. Haka zai wuce gabanka tsakaninka da Allah, ce Allah, wannan mutum mai azumi ne, yayi ne, ina roƙonka bani cetonsa Allah. Tun kafin a fara komai ina roƙonka ka bani cetonsa. Allah cikin ikon san ka ce je ka an baka cetonsa. Sai ya riko ka, mala'ikun nan ba mai ce a ya riga an baka. Yanzu sai dai a canza, maimakon mala'ikun azaba a canza ma mala'ikun rahama. Wannan su za su kula da kai har zuwa gidan aljanna. Da ko wa'annan su za su kula da kai sai sun damƙa ka a hannun me yake da suna maliku, mala'ikan wuta. Wanda annabin nan da ya je ya gan shi fa aka ce masa maliku wannan baƙo ne daga duniya, shine shugaban manzannin ƙarshe, shine kaza, shine kaza, an ce ya zo ya gaishe kai biyo ta yanka nuna masa, ya kawai juya ce masa barka da zuwa. Kumrun shi bai yi ba. Ya kake sarrafa wuta? Ya shiga ciki, ya juya ta, ya tarwatsa ta, ta yi ambaliya. La haula wala quwwata illa. To su wa'annan mala'iku sai sun damƙa ka a hannun shi. To amma yanzu an canza su. Azumin ka ya je ya shiga tsakani, ya ce a ba shi kai kenan ko Hausan yayi. Saboda haka nan daga nan sai su wuce da kai, dan take canza ma mala'iku. Wannan za su dinga kula da kai har zuwa gidan aljanna. Duk abin da zai taso ce ka kwantar da hankalinka, kaza ne. Daga nan kaza za ku, daga nan wuri kaza za a je har a je aljanna. To wannan azumi zai yi wannan. Mana'atuhu ta'am wash-shahawat bin nahari. Kun ga ku yara masu zuwa su dan faki idon mutane ka kwalkwala, kar ka kori ƙarya. Ka haƙura kai ko da guda ɗaya ne, kar ka koyi ƙarya, Allah ya ganka. Fa shafi'ni fihi. Wa yaqulu al-Qur'an, to ina Qur'ani yake? Masu kwana qiyamul layli. To hakan nan Qur'anin nan ma in an tago wannan tawaga kila su zo tare. Ga Qur'ani, ga azumi. Ya Allah, na hana mashi bacci da daddare. Yana jin bacci yake murjewa. Ya zo yana ta karanta ne, ka bani cetonsa. Shi ma Allah sai ya ba da shi. Qur'ani da azumi suna ceto gobe kiyama. Fa shafi'ni fihi, fa yushaffi'ani. Yan uwa musulmai, a gurguje wannan shine daga cikin sirrorin Ramadana. Yau inda babu komai a Ramadana sai wa'annan, ya isa mutum ya tsaya yayi azumi, yayi tilawa Alqur'ani, yayi azumi. Wannan kwanukan nan guda 30 ɗin ba zai bari su tafi a banza ba. Fatan Allah ya sa ya cancanci a ba su dama su ceci mutum. Wa yudraku man faqiha sirra siyami. Wanda ya tsaya ya gane sirrin azumi zai iya fahimtar kam li Ramadana min asar. Falala nawa Ramadana take da shi. Ala tarbiyati nufusi, wajen tarbiyyar rayuka. Wato Ramadana na koyar da tarbiyya, ainihin tarbiyyan yara, tarbiyyan manya, tarbiyyantan anguwa da za su haɗu su yi azumin nan yadda ya cancanta, su yi sallolin nan yadda ya cancanta, su tsaya su karanta falalan nan na Ramadana yadda ya cancanta. Muna da tsananin bukatuwar Ramadana.
Allah ta'ala ka taimake mu mu ci gajiyar wannan Ramadana. Ya yi kila inda dama mu zo mu cika ce shi wani lokacin din kafin Ramadana din ta kare. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما أهوج الأمة إلى شهر الصيام، وهو يجمع الكلمة الواحدة ويوحد الصفوف ويؤلف بين المسلمين، فتراهم يلتزمون في وقت واحد، وتراهم ينتظرون الإفطار، ويفطر أهل كل قطر في زمان واحد. إنه مذكر بوحدة المسلمين، ودعوة إلى إخوتهم وتوادهم وشيوع المحبة بينهم. إنما المؤمنون إخوة. مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وهذه الوحدة تقلق الأعداء، وتراهم يسعون جاهدين لتفريق صف المسلمين. فهل يفقه المسلمون قيمة وحدتهم ويتداعون لجمع كلمتهم؟ ذلكم جزء من أسرار شهر رمضان، وما يعقلها إلا العالمون، وما يعقلها إلا العالمون. أيها الصائمون، وشهر الصيام فرصة لمزيد من الاهتمام بتربية الأهل والأولاد على البر والإحسان والتقوى، فحثهم على الصلوات وترغيبهم في الصدقات وتدريبهم على الصيام وتشجيعهم على كثرة الذكر وتلاوة القرآن وسائر الطاعات. كل ذلك يسير في التربية الواجبة في كل حال، لأن النفوس لديها استعداد في رمضان أكثر من غيره من مواسم البر ومواطن الدعاء وقيام الليل والاستغفار بالأسحار، ما قد لا يتوفر مثله في سائر الأزمان. والأب الناصح هو الذي يستثمر الفرص ويذكر بفضلها، والأم الحانية هي التي تشجع على الخير وتوازر الأب في تربية الأبناء. وإذا وقع في أذهان البعض أن الأبوين المثاليين هما من يوفران لأبناء ما يحتاجون ويعاملان الأبناء بالحسنى، فلا شك أن غفلة الآباء والأمهات عن توجيه أبنائهم وحثهم على الخير في هذه الأيام الفاضلة هو نوع من الغفلة لا تليق، ونتيجته الخسارة لا في الدنيا فحسب بل وفي الدين. فانتبهوا لتربية أبنائكم وبناتكم على الدوام. خصوا شهر الصيام والقيام بمزيد من العناية والاهتمام، فذلك جزء من واجبكم في وقايتهم من النار. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وفي صلاحهم وتوجيههم نفع لكم في الحياة وحين ترحلون إلى الدار الأخرى. فابن آدم إذا مات انقطع عمله إلا من ثلاث، ومنها الولد الصالح يدعو له. وكم من مأساة أن ترى الآباء والأمهات في أيام رمضان مع القائمين والراكعين والساجدين، وأبناؤهم يسرحون ويمرحون، وربما حصلت منهم الأذية للمصلين، أو ربما عكفوا وعكفت البنات معهم على مشاهدة ما لا يحل أو سماع ما حرم الله. والزمان زمان رحمة، والأيام فاضلة، والدعوة مستجابة، ومن تذكر فإنما يتذكر لنفسه، ومن أساء فعليها. اللهم ألهمنا رشدنا، واهدنا واهد بنا، وتقبل صيامنا وقيامنا، واشرح صدورنا.